Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kamar da kuke gani, filin sukuwa kenan da ke jihar Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa, inda zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ziyarci gurin ziyarar bazata. Ya rushe wasu manya-manyan gidaje waɗanda aka ce masu ɗaki 90 wanda tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta gina a wajen, wanda yana ɗaya daga cikin guraren da shi gwamna mai ci a yanzu ya lissafa ko kuma ya haƙa tun a baya, ya ci alwashin an yi gine-ginen ba bisa ƙa'ida ba, kasancewar gurare ne wanda gwamnati ta tanadar domin saukar alhazai masu tafiya ƙasa mai tsarki domin sauke farali, amma kuma aka karɓe wajen, aka canja masa fasali, aka mayar da shi shagunan 'yan kasuwa. A yau da safiyar yau Abba Kabir Yusuf ɗin ya ziyarci gurin, sannan aka yi amfani da manyan katafiloli aka rushe waɗancan gine-gine. Mutane kuke gani kenan suna kai komo a wajen, yayin da wasu ke ɗiban ganima suna zare ƙarafa rodi kenan wanda ya tsada sosai suke tafiya da su, duk da yake haƙƙi ne na gwamnati, to amma kuma wataƙila gwamnatin ta kawar da kai daga wannan. Kamar da kuke iya ganin mutane ɗauke da wasu ƙarafa suna wucewa. Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, ya yi magana akan wannan abu, inda ya bada dogon tarihi takaitacce game da wannan waje, cewa guri ne na saukar alhazai. Yanzu an canja wajen ta yadda alhaji zai zauna a fili, ruwa ya riƙa dukansa in ruwan sama ya zo ko feshin ruwa, yunwa ta nemi ta salwantar da shi. Amma yanzu gwamnati za ta sake dawa da alhazai wannan gurin, sannan za ta samu masa da dukkan abubuwa na alatu. Gwamnatin sa bata tsaya iya nan ba, sai ta bi alhazai har ƙasa mai tsarki, ta samu masa da kyakkyawar kulawa kamar da ya ambata a cikin jawabin.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon zuwa wannan guri, kuma guri wanda muke gani guri ne mai albarka. Wannan guri da muka zo a yau shine Hajj Camp. Hajj Camp shine inda yake matattarar alhazai yayin da za su tafi ƙasa mai tsarki domin yin aikin hajji. Kuma shine waje wanda in alhazai sun dawo ake saukarsu su jira kayansu su zo, sannan kuma a sallame su su ɗau kayayyaki su tafi gida. Da yawa daga cikin alhazai sukan zo camp tun kafin a kirawo su a ce ga lokacin da za su tashi. Saboda haka idan sun zo, wasu sukan yi kwanaki da yawa a wannan guri. Kuma ko ni na sani a baya sanda muke shigowa wannan guri, mun san akwai gidaje wanda ake saukar alhazai waɗanda jirginsu bai sauka ba ko lokacin tashinsu bai ba. Na san akwai katafaren masallaci a wannan guri. Wannan masallaci a wannan lokaci, a nan al'ummar musulmi da za su tafi ko suke nan suke sallah maza da mata. Na san akwai guraren cin abinci wanda alhaji zai zo ya sai abinci ko kafin ya tafi ko bayan ya sauka. Na san akwai ruwan sha a wannan guri a wannan lokaci. Kuma na san lokacin da in ka shigo nan haske kawai da za ka gani na fitila abin gwanin sha'awa. Yau gashi na shigo wannan guri domin saura 'yan kwanaki kaɗan alhazanmu na jihar Kano su fara tashi zuwa ƙasa mai albarka. Ban san haka wannan guri yake ba, amma dai zuciyata ta kasa zama lafiya Saboda tunanin da nake yi cewa na tabbata wannan guri yana cikin wani hali na lahaula wala quwwata illa billah. Gashi yau Allah ya kawo mu shugabannin hukuma ta aikin alhazai sun kawo mu wannan guri domin mu gane wa idonmu. Kuma labarin da suka gaya mana da abin da muka gani a wannan guri abu ne mara daɗi. Na shigo na ga guri kamar workshop, kamar warehouse, amma warehouse ɗin ma babu murfi. Waya nan yanzu alhazanmu za su zauna. Idan an yi ruwa, kamar yadda shugaban hukumar ya faɗa, sai dai su jike. Idan ana feshi, sai dai ya jika su. Kuna ji a wannan guri gidaje-gidaje 130 ne a baya. Ban ɗakuna 65. A yau ba su da ban ɗaki 15 a wannan gurin. Gidajen nan kuna ji an rushe su gaba ɗaya. Ga wasu can ma da nake gani, tsohon gini mai tarihi, an ce duk an sai da shi. Wannan rashin kishi ne, rashin imani ne, kuma zalunci ne na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano. Ban ji daɗin abin da na gani ba. Kuma inda a ce mun hau mulki wata ɗaya kafin soma ɗaukan alhazai, da sai mun dawo da wannan guri yadda yake aƙalla ma. Babbar damuwa ta a yanzu, bai fi kwana 3 ba a fara ɗaukan alhazai. Amma duk da haka ina yi muku alkawarin a cikin waɗannan kwanaki za mu iya ƙoƙari mu ga cewa mun samar da abubuwan da ya kamata a samu gwargwadon ƙarfi domin mu rage ma alhazai wahalhalun da za su shiga in Allah ya yarda. Wuri irin wannan da zai ɗebi dubban mutane babu ruwa, ko rijiyar burtsatse guda ɗaya tuƙa-tuƙa a ce a nan gurin babu ita. Ta ina mutane, dubban mutane za su samu? Ballantana a yi maganar wanka, maganar alwala, maganar sha da sauran abubuwa. Na gaya wa Chief of Staff duk a rubuta mana waɗannan matsaloli, za mu koma gida mu tabbatar in Allah ya yarda ofis, in Allah ya yarda mu ga abin da za mu iya yi. Kuma hukumar ka ta yi ƙoƙari a daren yau ta kawo mana shi a rubuce, mu ga menene za mu yi cikin meye daga gobe za mu fara domin mu sauƙaƙa musu. Ina so in gaya wa al'umma, musamman masu kasuwanci a wannan camp na Hajj. Na fi shekara 2 ina jin koke-kokensu na zaluncin da aka yi a wannan guri. A wannan lokaci da yawa ba su gane ba, ba mu da gwamnati, saboda haka ba abin da za mu iya yi. Da ma gwamnatinmu ce, da mun iya magana. To ba gwamnatinmu ba ce, domin gwamnatin Kwankwasiyya ba azzaluma ba ce, ba za ta yi wannan abin ba. Wannan zalunci da aka yi a wannan guri, wannan fili na hukuma ne, kuma babu wanda ya isa ya taɓa filin hukuma ya tsira da shi, bai isa ba, kowane ne shi. Wannan Guri da yake da gini na gidaje 130 da ake saukar alhazai, da ban ɗakuna 65, da masallaci da islamiyya, da sto-sto da asibiti, da aka zo aka kawo katafila ta rushe waɗannan, aka je aka ba wa mutanen da ake so na gida. To dama a ranar da aka rantsar da ni, na faɗa cewa na rushe duk wani gini da aka yi, na dakatar da shi. In dai a wajen aka. Saboda haka duk wanda yake gini a wancan guri, muna gaya masa ya gaggauta dakatawa da wannan gini. In kuma bai dakata ba, to duk abin da ya same shi ko ya same ta, su suka jiyo. Babu shakka ba za mu bar azzalumai su dinga zagaye Kano suna kwashe dukiyoyin talakawa ba. Mu an zaɓe mu ne domin mu zo mu yi muku aiki, kuma aiki za mu yi ba sata ba. Muna gode muku ƙwarai, muna yi wa alhazanmu da za su fara tashi fatan alheri. Muna addu'a Allah ya kai mu ranar da za mu zo, mu taya su mu raka su filin jirgin sama, mu yi musu bye-bye, mu yi musu addu'a. Ina so mu gaya muku, wannan aikin hajji da za a yi, waccan gwamnati da ta shuɗe ta yi saurin zuwa ƙasa mai tsarki ta Saudi Arabia, ta yi gaggawa ta kama gidaje, ta yi gaggawa ta samu masu yin abinci, wanda mu da aka rantsar ko kwana 7 ba mu ba. Wato abin da suke nufi, kada mu zo mu yi muku ayyuka na alheri, kada mu zo mu zaɓuɓɓo muku gidaje na kusa da ɗakin Allah, kada mu zo mu sama muku wanda za su yi muku abinci mai kyau a ƙasa mai tsarki. To in Allah ya yarda,
Abba, Allah ya taimake ka.
in Allah ya yarda, za mu tabbatar da cewa za mu tabbatar duk abin da za a yi za a yi domin a kare mutuncin alhazanmu. Amma ina so su sani, in sun je ƙasa mai tsarki, to inda aka sama musu matsugunin zama, waɗancan azzaluman ne suka sama musu. Babu abin da za a iya yi a yanzu, amma su yi manajin, daga shekara mai zuwa za a ga canji wajen samawa alhazai mazan zuwa. Daga shekara mai zuwa in Allah ya da za a ga yadda za a yi a sama musu abinci mai kyau. Kuma ko a yanzu mun ba da umarni cewa hukumar alhazai ta tabbatar an yi abincin da ya kamata yi wa al'ummarmu alhazanmu su ci a ƙasa mai tsarki. Idan aka samu akasin haka, to babu shakka mu hukumar alhazai za mu riƙe. Duk abin da hukumar alhazai za ta yi, sabuwar hukumar alhazai, to ta tabbatar ta yi domin ta kyautatawa alhazai. Shi kansa shugaban wannan hukuma ya sanar da mu cewa kujeru-kujeru da aka ba wa al'ummar jihar Kano domin masu hali su samu su tafi, da an sai da wannan kujeru. An karɓi kuɗaɗe an saka a aljihu. To muna bin diddigi Kuma duk mutumin da muka samu da yin wannan zalunci, in Allah ya yarda za mu hukunta shi daidai da abin da yi. Zan zagaya wancan wuri kuma zan gani, kuma kamar yadda na faɗa, duk wanda yake aiki a wannan na ba da umarni ya dakata. In bai dakata ba kuma shi da kuma na gode, salamu alaikum.
Na ga wani rahoto a shafin Hausa Linzami inda suka wallafa cewa Abba Gida Gida ya saka takalmin ƙarfe da baƙin gilashi yanzu yanzu ya nufi filin masallacin Idi don gudanar da ayyukan rusau. Ƙarin bayani. Wannan shine abin da suka wallafa. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan rahoto masu magana sun yi ƙarin bayani, inda wasu daga ciki suke cewa amma a bisa adalci ya kamata a ba su notice kafin a rushe, a cewar Ɗayyabo Ibrahim. Abdul Maza ya ce magana ta gaskiya, ba dan abban nan fari ba ne wallahi ba zai gano ba, wataƙila Ganduje ya fi shi fasali. Inuwa Suleiman ya ce Allah ya kare ka gabanka da bayanka, Allah ya shiga lamarinka. Garba Salahuddin Al-Ayyub ya ce yanzu dai Kano ta Abba ce, Allah ya sa a yi mana mai kyau. Amin ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, ya kuma kama hannun shugabanninmu wajen yin abin da ya dace, ya hana su yin abin da bai dace ba a koda yaushe. Ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, kai mana maganin duk abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.